Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na lafiyar jikinmu. Shirin lafiyar jikinmu, kamar yadda kuka sani, a koda yaushe yana haɗa ku da manya-manyan malamai wanda suke kawo muku magunguna na al'ajabi, na mamaki, wanda inda mafarkinku yake zama gaskiya. To a yau dai an taho mana da wani sabon magani kuma da wani malamin wanda ba baƙonku ba ne. Amma ku zama a bakin akwatin talabijin domin ku ga waye shi kuma ku ga irin tagomashin da wannan shirin ya shigo da shi a wannan satin. Ni Jamila Isa ina ce muku marabanku a cikin wannan shirin, amma kafin mu ɗaura ku dakace mu. Barkamu da dawowa cikin wannan shiri na lafiyar jikinmu. Kamar da yadda nake faɗa muku, yau ina tare da malami wanda kun san shi, amma abin da ya shigo da shi ba ku san shi ba. Sabon abu ne. To, ku biyo ni domin mu ji me aka zo mana da shi. Barka da shigowa, malam.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Lawan.
Kamar yadda kuka sani, masu sauraron mu, sunana Lawan Magaji. Kuma ina daga cikin waɗanda suke kawo muku magungunan da suke da amfani a nahiyar garinmu da al'ummarmu da dukkanin jama'a. Kamar yadda kuka sani, a yau ma mun zo muku da sabon magani wanda muke kira Hero X.
Hero X.
Yes. So shi wannan magani na Hero X, kamar yadda kuka sani, wani sabon magani ne wanda ya zo zai sanya ma'aurata farin ciki, kuma zai ƙara wa mazaje kuzari na yadda suke gudanar da al'amuran rayuwarsu, musamman ɓangaren auratayya.
Masha
So wannan magani da muka ɗauko magani ne herbal, kuma mun tabbatar wa da al'umma baya da wani side effect da zai cutar da lafiyar jikin ɗan adam.
Masha Allah.
Kamar yadda kuka sani, a baya mun zo muku da wani magani wanda ake kira Splosarch. A lokacin da muka ƙoƙarin mu gabatar da shi gurin mutane, muna so mu gabatar da shi ne al'umma su san shi. Idan ka ɗauko magani mai inganci, magani da kansa yake tallata kansa.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kuka sani, mun kawo muku na Splosarch. Al'umma sun karɓe shi, sun yi amfani da shi, sun ga ingancinsa, kuma har kullum mutane suna ta tururuwa su ga cewar sun ɗauki wannan magani domin kawar da ciwon da ya shafi gwiwa da dukkanin sassan inda ƙasusuwa yake. To muna ba ku tabbaci Hero X shi ma zai muku aiki tamkar Splosarch, kuma na maka tabbata inda za ka yi amfani da shi yana fara active from 10 minutes bayan ka yi amfani da shi.
To na ji kana cewa ina tabbata maka. Kana nufin maza ya shafa kawai?
To, a hakikanin gaskiya, kamar yadda ke so ke wannan tambaya, wannan magani na Hero X hakikanin gaskiya maza yake taimakawa, ba mata ba. Amma kuma matan ma in suna da kuɗi za su iya saya mazajensu, ba su yi laifi ba. Amma dai wanda ya fi wa amfani shine namiji. Kuma Hero X yana ƙara ƙarfin jiki, yana ƙara ƙarfin dukkan wani kuzari da ɗan adam yake nema yayin da gudanar da harkar da ta shafi auratayya, wanda soyayya ta ƙulla, Allah ya sa aure ya zauna. To kakan so ka ga cewar ka yi amfani da wani magani wanda za ka ƙara wa iyalinka farin ciki. To ina tabbatar ma da cewa 'yan uwana, matuƙar kun zo kun yi amfani da Hero X kamar yadda kuka sani, to ina tabbatar muku za ku ƙara danƙon zumunci na soyayyar ku ta aure. Wannan shine dalilin abin da ya sa kamfaninmu yake bincike ya zaƙulo muku magungunan da suke da mahimmanci a cikin lafiyar ɗan adam. To Hero X na tabbatar muku da cewar wanda duk ya ɗauke shi ya yi amfani da shi, magani ne da yake sanya wa ma'aurata farin ciki. Don haka ina kira ga dukkanin ilahirin al'umma Afirka, ba ma Najeriya gaba ɗaya ba, su zo su yi amfani da Hero X. Insha Allahu Rabbi, Kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Kana nufin dai mai gida zai amsa sunansa?
Insha Allahu, mai gida idan ya toma ya gyara muryarsa a gida, an san mai gida ne. So don haka ba kamar yadda wasu sukan shiga gidansu in sun gyara murya da su da wanda ba su shigowa babu bambanci. So wannan shine abin da nake so in tabbatar muku.
To ya yi kyau. To masu kallon mu, kun ga dai irin albishir ɗin da Alhaji Lawan ya shigo mana da shi a wannan mako na Hero X. Amma fa muna nan dai bayani ba mu gama da shi ba. Ku dakace mu.
Ina ma'aurata suke, ku fito ku zo.
Malam Abubakar.
Na'am.
Malama Zara.
Na'am.
Me ya kawo ku?
Gaskiya akwai matsala.
Gaskiya kwanan nan akwai wani muhimmin abu a tsakaninmu. Tabbas akwai wani mutum. Domin duk alamu sun bayyana. Shi yasa kwanan nan take taka tsantsan da wayarta. A duk lokacin da na yi harin ɗaukar wayarta. Wai ma menene a cikin wayar ne? Kwanan nan tana yawan kasancewa kuma da wayarta. Ina jin duk abin da kike gaya a ƙawayenki.
Ya ma san da shi ma kuwa?
Ke, ki rabu da ragon mijina. Zai gane ƙuransa idan ya san da shi.
Aiki bari zai gane ma bayi da kuzari idan ma ya san da shi.
Ko da shi tana ɗauke ne da wata jaka mai nauyin gaske. Ko ni nan da nake mijinta bata yarda na raɓi wannan jaka ba. Wani me ma a ciki ne? Kayan kwanan gida ne?
Ni fa bari in gaya maka, ni fa ina neman namiji mai kuzari ne. A'a, kar ka yi min mummunan fahimta. Har yanzu kai mijina ne. Ina son ka zama mutum mai kuzari a wajena. Shi yasa ka ji ina magana da ƙawata a waya. A duk lokacin da ta yi min bayani akan Heroes Enhancement Cream, nake jin daɗi a rayuwata, nake gamsuwa sosai. Dama na so in gaya maka tun da wuri, amma ka cika da zargi da kishi saboda baka da ƙarfin gwiwa.
Ina ma'aurata suke, ku fito ku zo ga wata ta daren tambaya. An nazari akan su dan sun zagaye duniya. Man Hero shi zama na aure ya kai bibiya. Duka mafargaga hanya ta zama lau lafiya. An samo shi ne daga tsirrai fannin kimiyya. Sinadari ga ma'aurata kar ku mini tambaya.
A samu ƙauna mai ɗorewa, farin ciki da annashuwa don samar da ingantaccen zaman lafiya a tsakani. Man Hero X Cream na ɗauke da sinadaran da ke inganta rayuwar ma'aurata ta zama mai albarka a wajen samar da zuriya ta gari. Man Hero X Cream na ƙara inganta kuzarin sinadaran da ke jikinka. An samar da ingantaccen Man Hero X Cream daga masana tsirrai masu daraja na dausayi ƙasar Egypt don amfanin magidanta masu fama da matsalolin da suka addabi zamantakewar aure. Man Hero X Cream zai ƙara maka danƙon ƙauna, muradi da girmama juna ga ma'aurata, ya kuma haskaka rayuwar zaman aure. Ana samun Man Hero X Cream a kasuwanni da shagunan Islamic Chemist. Hero X Cream, sabon gangaren sinadarin magidanta. Samu naka a yau.
Barkanmu da dawa masu kallon mu a cikin shirinmu na lafiya jikinmu. To a yau dai kun ga dai yadda muke tattaunawa da Malam Lawan irin abun da ya shigo mana da shi Hero X, yana ba mu bayani, kuma ku zamanto a tare da mu domin ku ji cikakken bayani akan maganin nan, ya ma ake amfani da shi.
Masha Allah.
A malam, kuma ina tambaya, shi ko wannan Hero X ɗin ƙwaya ce shi ko na shafawa ne ko sabulu?
Hakikanin gaskiya na ji daɗin wannan tambaya ta hakikanin in ka zo kana bayani akan abu ya kamata a yi maka tambaya dalla dalla yadda za ka fahimtar da mutane yadda za su yi amfani da wannan magani. Shi wannan magani ba sha ake ba. Wannan magani shafa shi ake yi. Kuma da ake shafa shi, muna kira ga duk mutumin da yake da sha'awa, yake da ra'ayi na amfani da wannan maganin, to ya kamata a ce kiran wayoyin da za mu yi amfani da su directly za su ba shi yadda zai amfani da shi ba tare da wata matsala ba. Kuma ina tabbatar muku da cewa wannan magani ingantacce ne, Ma'aikatar lafiya ta duniya ta tantance duk abin da ya kamata ya yi aiki da shi, ba shi da illa ko kaɗan, kuma insha Allah zai sanya mazaje farin ciki.
Masha Allah. To kuma kamar dattijo ma zai iya amfani da shi?
To alhamdulillahi, dattijo ma a nan tafi ƙarfi, saboda in shekaru suka ja ana ake samun cewa an samu raunin jiki. To ya kamata a ce dattijo shi zai fi kowa tsalle da shewa kan cewa ya samu maganin da zai inganta lafiyar jikinsa. Baki da matsala akan wannan.
Kar kuma a ji ana aurewa iyaye yara ƙanana.
To mu za mu farin ciki kullum dai, matsayin mu na musulmi, al'umma mu so muke su karu, kuma so muke a tabbatar da farin ciki a cikin gidaje. To mun tabbatar da cewa Hero X zai ƙara ƙarfin soyayya. Ko tsoho ne kai kana amfani da wannan maganin, to zaka ga cewa hakikanin gaskiya, ko da ita ma matar gidan ta manyanta, zaka ga cewar irin shirin da ake maka na abinci da komedi ya cancanza.
Masha Allah.
So ina muku tabbacin da cewa Hero X, ina tabbatar muku duk tsufan ka zai saka farin ciki.
Masha Allah, mata za ta iya kenan saya wa mijinta ba?
Eh, hakikanin gaskiya idan an waye gari kan cewar matar ta fi mijin kuɗi, to kuma ta ga cewa a'a, ba ma ta fi shi kuɗi ba, in ta ga abin da zai amfane su, zan amfanar da shi.
Yau wani ma zai ce
To hakikanin gaskiya ya kamata a ce ita ma ta ba da gudunmawa don nemo kyakkyawan zaman lafiya a gidajensu.
Matsalar mu kuma akwai kunya ta arewa ai.
To Idan al'umma suke kallon wani magani da aka zo aka tattala aka tallata domin a gyara lafiyar jikinsu, to addinin musulunci a cikinsa muke, kuma addini ma ya baka dama kan cewa ka ɗauko abin da zaka inganta lafiyarka.
shine dai.
So addini ya bayyana akwai kunya, to amma kunya bata shafi wannan ɓangaren ba. Ya kamata a ce dukkan abin da ya taɓa larurar ɓangaren jikin ɗan adam ya bashi rauni, to ya kamata ya hoɓɓasa ya ga cewa ta ina zai nemo maganin da zai bashi kuzarin da zai samu ingancin lafiyar jikinsa, ya sanya mutan gida nishaɗi da farin ciki. Wannan da ina ganin cewar babu wani dalili da za a ce kunya ta hana mutum ya zo ya sayi abin da zai taimaki rayuwarsa.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
So ina kira ga dukkanin al'umma, ba za ku iya tantancewa ba akan wannan al'amari sai ran da kai amfani da Hero X. Daga sannan za ka fahimci cewa an kawo abin da zai taimaki lafiyar jikinka, zai kuma inganta kuzarinka.
To Alhaji Lawan, kafin mu rufe shirin nan, wace irin nasihohi zaka ba wa masu kallon mu akan wannan?
To ala kullu halin, mu kamfaninmu kullum bincikensa ya ɗauko abin da zai amfani al'ummanmu na Najeriya da Afirka baki ɗaya. Har kullum a matsayinka na mai kawo magani ya kamata ka je ka yi bincike, ka gane menene zai amfanar da al'ummarka, menene kuma zai kawo zamantakewa da nishaɗi a al'ummarka. Domin duk abin da kake so ka cimma a rayuwa, kana so ka yi shi cikin farin ciki da kwanciyar hankali da annashuwa. To wannan kamfani ya tsaya tsaf, burinsa kullum ya ɗauko abin da zai sanya wa al'umma farin ciki da kwanciyar hankali. Kamar yadda kuka sani al'umma, a baya muka kawo wani magani na ciwon ƙashi wadda mun tashi mutanen da suka kusan shekara 13, shekara 7, shekara 8, wanda ba sa fitowa su ga maƙotansu, yau ga su suna fitowa su tafi yawo cikin unguwoyi. So kamar yadda muka ɗauko Splosage muka tallata shi da kansa, kuma yake tallata kansa a halin yanzu. To ina so in tabbatar muku Hero X shi ma ina da wannan ingancin, zai tallata kansa da kansa. Da zarar ka yi amfani da shi, kai ne da kai amfani da shi zaka gaya dan uwanka ya nemi Hero X. Mun tabbatar da cewa kullum ta Allah a cikin bincikenmu sai mun tabbatar da ingancin magungunanmu, za mu ƙoƙari mu kawo su, mu zo mu tura su ga al'ummanmu. Insha Allahu ina tabbatar muku da cewar in dai kun yi amfani da Hero X, to ina tabbatar muku insha Allahu a gidajen ku za ku samu farin ciki. Ina yi wa dukkanin al'ummar da suke sauraron mu, suke kallon mu, fatan alkhairi. Allah ya ba mu ikon amfani da Hero X. Assalamu alaikum.
Muna godiya, Alhaji Lawan.
Masha Allah.
Godiya mai yawa, Allah saka da alkhairi. To masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu kuma kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance tare da Malam Lawan akan wannan ingantaccen magani mai suna Hero X. Ina fata kar ya wuce ku wannan maganin, ni ma sunan da zan bashi kawai wato farin cikin iyali. Ina fatan ku shigo da shi gidanku domin ku ƙara farin ciki akan farin cikin da yake cikin gidanku. A madadina ni Jamila Isa, a tare da ni akwai Malam Lawan, kuma ina fatan ku biyo mu wani karan don ku ji irin kuma abin da lafiyar jikinmu za ta shigo muku da shi. Ku huta lafiya kuma ku yi farin ciki tare da Hero X.